Allah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahul hamd fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin azkarul qur'aniyya. To yau kuma wani umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala za mu duba a cikin Alƙur'ani, wanda shi ma yana daga cikin zikirorin Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa sabbihuhu bukuratan wa asilan. Ai Allahu ya ƙulu sabbihu rabbakum bukuratan wa asilan. Ya ku bayi, ku yi mahalicinku Allah tasbihi safiya da maraice. Allah yana son wannan kalma. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi da ya tashi zai rubuta littafin shi na sahihu, wato sai ya buɗe da hadisin farko, innamal a'malu bin niyya, ko innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kuma sai ya ruhe da wato wannan hadisi na subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nan saboda muhimmancin niyya a cikin komai, can kuma saboda muhimmancin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa kalmar nan ta subhanallahi wa bihamdihi kalma ce mai girman sha'ani a cikin abin da Allah ya amsa ma annabin Allah Yunusa ibn Mata addu'a shi wadda ya wato yi ta a cikin cikin kifi, ya ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Kenan wato ga tauhidi na la ilaha illa anta, ga tasbihi. Dama ai mun ce zikiri wanda duk ya haɗo wannan sufofi guda uku, ya zama ga tauhidi, ga tasbihi, ga istighfari, to zikiri ya kankama ya girma, zikiri ya kankama ya girma. To da ya ce wa sabbihuhu bukuratan wa asilan, bukuratan da ya ce bukura yana nihin awwalun nahar, wato farkon wuni wajen sallar asubahi kenan. Da ya ce asilan, wato yana nihin wato ƙarshen wuni, ƙarshen wuni, wato ya zamo can wato lokacin sallar la'asar. Waɗansu malamai suna cewa lokacin sallar magariba, sada dare ya fara, to lokacin shine safiya da maraice, shine aka tattara waɗannan zikirori ana ce musu azkaru tarafayin nahar, wato zikirori na sasannin wuni, farkon wuni da kuma wato ƙarshen wuni dare ya shigo. Allah maɗaukin sarki ya sake ba da umarni, wato umarnin sai ya taho da wata siga ta wato labari. Allah ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Kenan fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da kuke maraita, tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da kuma kuke wayuwar gari. Malamai suka ce wato lallai haƙiƙa girman Allah subhanahu wa ta'ala da ƙudurar shi yana bayyana, yana fitowa, yana kuma ƙara nasuwa a cikin zuciyar bawa duk sadda yake tasbihin nan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana tsarkake Allah amma la yaliqu bihi, ga abin da bai cancance shi ba, na shirka da ake jingina mashi, na wasu abubuwa inda yake ba daidai ba, da waɗansu wato sarkafe-sarkafe na mushrikai, da waɗansu jaye-jaye da ake jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. To duka waɗannan abubuwa ba daidai ba ne ba, mai yin tasbihi bai da su ba, yana inkarin su, yana kore ma Allah su. To wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan ibada wanda suke sa kusanci ga bawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sara mana aikin tasbihi, kuma in ya yassara mana mun yi, Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.